أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله قدره والمقدار العظيم. Shahanai da ainihin malamai da sharifai al'umma annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci. Wahiyya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala yau kuma ga mu ɗauke da sirrin suratul Yasin mai Fatiha da salatul Fati. Sirri ne babba wajen samun biyan buƙata kowane iri, imma fatahi, imma dafa'i, imma ifɗalis sihir, imma wani lamari naka da ya shafi ko aure, ko kuma kai dai kowane irin buƙata. To yanda ake aikin a gurguje shine, aikin Yasin ake yi, ana fara aikin ranan wato Litinin. Ranar Litinin ake fara aikin, sai a ƙare shi ranar Lahadi kenan, ko za mu ce kwana 7 dai ake yi. Rana na farko za ka karanta Yasin wal Qur'anil Hakim zuwa dai kan mubinun na farko. Amma fa kafin ka zo karatun ka tabbata ka yi alwala, ka tsarkake jikinka, ka sa kaya masu kyau, ka shafa turare, sannan kayan miftahul amali. Bayan miftahul amalin ne sai ka ainihin fara karanta Yasin, kuma son samu da daddare lokacin da duniya ta yi shiru, ko kuma ka keɓe abun da ba hayaniya, ba maganganun mutane. Ka karanta Yasin wal Qur'anil Hakim zuwa kan mubin na farko, sai ka karanta, sai ka tsaya a wurin, ka karanta wato Fatiha ƙafa 7, Salatul Fati ƙafa 7, sai ka roƙi buƙatanka. Mubin na biyu ma haka za ka yi, mubin na uku ma haka, na huɗu ma haka, na biyar haka, na shida haka, na bakwai haka, har ka karanta, har ka ji suratul. Amma duk bayan aya fa in ka karanta Yasin wal Qur'anil Hakim, to sai ka tsaya a wurin ka karanta Fatiha ɗaya, sannan Salatul Fati ɗaya. Haka za ka yi. In ka je kan mubin kuma sai ka karanta Fatiha 7, Salatul Fati 7, sai ka roƙi buƙatanka. Haka za ka yi har ka kammala. To ka gama na rana na farko kenan. Sai rana na biyu ran Talata, shi ma in ka zo za ka karanta Yasin wal Qur'an, Yasin wal Qur'anil Hakim, sai ka karanta wato Fatiha, Fatihatul Kitabi ƙafa 2, sannan Salatul Fati ƙafa 2. Kowane aya kenan ka karanta na Yasin, za ka karanta Fatiha ƙafa 2, Salatul Fati ƙafa 2. Sannan ka je mubinu, za ka karanta wato, za ka karanta Fatihatul Kitabi ƙafa 8, sannan wannan in Salatul Fati ma ƙafa 8, sai ka roƙi buƙatanka. Kowane mubin, a kowane mubin ne in ka karanta Fatiha da Salatul Fati na kowane mubin, a nan za ka roƙi buƙatanka. Sannan in ka kammala har zuwa sura, sai rana na uku, ranar Laraba kenan, za ka karanta wato Yasin wal Qur'anil Hakim. A nan za ka tsaya ka karanta Fatihatul Kitabi ƙafa 3, Salatul Fati ƙafa 3. Kowane ayan Yasin a rana na uku kenan, a ranar karanta Yasin na uku kenan, kowane aya za ka karanta Fatiha ƙafa 3, Salatul Fati ƙafa 3. In ka zo kan mubinu na farko sai ka karanta Fatihatul Kitabi ƙafa 9, Salatul Fati ƙafa 9. Kowane mubin in ka zo shi kuma haka za ka karanta har ka kammala karatun sura gaba ɗaya. Sai kuma rana na huɗu in ka zo, bayan ka karanta wato rana na huɗun nan, ranar Alhamis kenan, bayan gabatar da miftahul amalinka, in ka fara karatun Yasin wal Qur'anul Hakim, To za ka karanta Fatihatul Kitabi ƙafa huɗu, sannan Salatul Fati ma ƙafa huɗu, sannan a kowane mubinu za ka karanta Fatihatul Kitabi ƙafa 10, Salatul Fati ƙafa 10. Sai ka roƙi buƙatanka, haka za ka yi. Sannan a kowane aya ma na Yasin ɗin a wannan rana na huɗun za ka karanta Fatihan ƙafa huɗu, Salatul Fati ƙafa huɗu, har ƙarshen, har ka gama karanta Yasin ɗin. Sai ka roƙi buƙatanka. Sai kuma rana na biyar, ranar Juma'a kenan, bayan gabatar da Miftahul Amali za ka karanta Yasin. A kowane aya za ka karanta Fatihatul Kitabi. In ka karanta a kowane ayan Yasin za ka karanta Fatihatul Kitabi ƙafa biyar, Salatul Fati ƙafa biyar. Sannan a kowane mubin na Yasin ɗin za ka karanta Fatihatul Kitabi ƙafa 11, sannan sai wato Salatul Fati shi ma ƙafa 11. Fatihatul Kitabi ƙafa 11, shi ma wato Salatul Fatin ma ƙafa 11. Kowane mubin sai ka roƙi buƙatan ka har zuwa ka kammala karatu. Sai kuma rana na shida, ranar Asabar kenan, bayan gabatar da Miftahul Amalinka za ka karanta Yasin, kowane aya dai na Yasin za ka karanta wato Fatiha ƙafa shida, Salatul Fati ƙafa shida. Sannan kowane mubinin kuma, kowane mubinin na wato Yasin ɗin za ka karanta Salatul Fati ƙafa 12, za ka karanta Salatul Fati ƙafa 12, na afuwa, Fatiha ƙafa 12, Salatul Fati 12. Sai kuma ka ainihin roƙi buƙatan ka haka har ka kammala karatu. Haka in ka zo ka roƙi buƙatan ka, hakan ka zo rana na bakwai. In ka zo rana na bakwai ma za a karanta a kowane aya na Yasin, za a karanta wato Fatihatul Kitabi ƙafa bakwai, sai Salatul Fati ƙafa bakwai. Amma sannan a kowane mubinin za a karanta shi wato Fatihatul Kitabi ƙafa 13, sannan sai wannan Salatul Fati shi ma ƙafa 13. To haka za ka yi ko, amma kowane ƙarshen karatun a mubin ɗin za ka ambaci buƙatanka, ka roƙi Allah kan buƙatanka kenan kowane iri. Haka za ka yi har ka kammala karatun. Kaga ka yi kwana bakwai ɗin nan ka gama kenan insha Allahu. Sai ka samu abin da ya sawwaka na daga sadaka. To amma Yasin ta fi so idan ka karanta ta, ka mata yanka, wato ka zubar da jini, saboda hadimanta masu zafi ne, hadimanta masu zafi ne. Yanka in ka yi to insha Allahu ina tabbatar ma kowane irin buƙata ne zai biya bi iznillahi ta'ala. Kun ga dai yanda muka jero yanda bayanin yake har zuwa kwana bakwai, to haka za ka yi insha Allahu ta'ala. Kowane irin buƙata ne zai biya da gaggawa. Imma neman aure ne, imma so kake Allah ya mallaka ma ka samu mota, so kake Allah ya baka gida, so kake Allah ya baka mata ta gari, ko dai wani irin buƙata, bi iznillahi ta'ala za ka samu alfarman Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To a nan za mu dakata yan uwa, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.